Ba zan yi ba. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake da muku a cikin sabon littafin mai suna Zara, wanda Fatima AY Umar ta rubuta, wanda aka fi sani da Zara Faruk. Ni da zan kasance da ku Zara. Kar ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode. Tafe take tana sauri haɗi da gudu. Tana so ne ta je gidan kawunta. Tana shiga gidan, daga tsakan gidan ta fara kwala masa kira. Kawu, kawu, kawu! Kawu, ka fito, inna ba ta da lafiya, za ta mutu, ka taimaka mini, mu kai ta asibitin ɗaki. Yana ta faman masifa. Wai lafiya ake kwaɗa min kira? Kamar na ci bashi ban biya ba? A sanye ta je gabansa tana kuka. Kawu, daman inna ta ce jikin nata yaƙi ya yi tsanani. Shi ne na zo ko za a taimaka mana a kai ta asibiti, jikin babu daɗi ya yi zafi. Kawu salati ya saka, yana dafe hannun shi yana ci gaba da tafawa. Yau na shiga uku, wannan yarinya, ubanki ya bar naira ne kafin ya mutu? To kin san Allah, naira ba zan ba da a je asibiti ba. Kawu, a sai da saniya ma cikin na abuna da ya bari kafin ya mutu, kafin mutuwansa. Tashi ko na kwaɗa miki mari, mara mutunci kawai, ba za a saida ba. Na kiwo ne da ciyar da ku, babu jinya a ciki. Za ta sake magana ya ɗauke ta da wani matsiyacin mari, sai da ta ga wuta. Cikin tsawa yake kiran matarsa, ki Larai, Larai, kina ina? Zo ki tsinka min wannan ganyen bishiyan nan, ki ba wa shegiyar yarinyar nan ta kai wa uwarta. Fati babu yanda ta iya, dole ta sa ido tana kallo, aka tsinko ganye aka bata, ta tafi da shi a gidan domin kaiwa a jiƙa wa mahaifiyarta. Sai dai har ta isa gidan tana tafi tana kuka. Me ratsa zuciya. Ta fara kiran innarta, inna tashi ki sha wannan, kawun ce min yayi babu kuɗi, babu kuɗi za a kai ki asibiti, amma ga abin da ya bayar ya ce a jiƙa miki. Amma sai dai ta ji shiru, inna bata kwanta ta yi bacci. Ladidi ce maƙwabciyarsu ta shigo duba jikin innan Fatu, ta samu halin da ake ciki. Ta yi mugun kaɗuwa, dole ta koma ta taho da mijinta Malam. Fati duk da ƙarancin shekarunta, amma dole ta koma ta taho da Malam mijinta. Sai a lokacin ne bayan farkawan Fatu ta gane cewa mahaifiyarta ta Allah ya mata rasuwa. Duk da ƙarancin shekarun Fatu, amma bai hana ta gane me ake ciki ba. Ta yi kuka sosai. Dan gaba ɗaya shekarunta ba su wuce 12 ba. Kawun nata ya zo, haka dai aka kai ta, aka mata sallah aka kai ta makwancinta. Sai dai mu ce Allah ya jikan inna, Allah ya gafarta mata. Yi sadakan uku na zaman gaisuwa. Ranar aka tattara Fati zuwa gidan ƙanin mahaifinta, wato ta koma hannun Larai da zama. Dare ya yi, hakan ya sa asubar fari aka shiga tashin Fatu. Ruwa ne cikin bokati guda aka watsa mata, a gigice ta farka. Larai ta gani babar Zainabu, tashi ɗan ubanki, tashi ki je ki hura wuta. Yanzu kan babu mai lallaɓa ki kamar man shafawa. Tashi, kin san ba a zaman banza a gidan nan. Tashi ki shiga kicin ki ɗora ruwan koko, a samu a dama da wuri. Dan yau ke ce za ki je tallar. Yarki Zainabu za ta futa tun da gaba take da ke. Babu yanda na iya, haka na shiga kicin ɗin na fara fama da wuta. Gashi ba wani iyawa na yi ba, ga hayaƙi. A gidanmu ba na yi, ba wani aiki nake yi ba, shi yasa ina kuka, ga zazzaɓi. Gashi ta ƙi bari na ko na je na yi sallah na dawo na ci gaba da aiki. A haka hasa ni kaiwa kasuwa.
Haka na ɗauki kokon na tafi, jikina sai ɓari yake yi saboda zazzaɓi da nake yi. Hakan ya jawo zubewan kokon, na faɗi duk jikina ciwo yake, ga ƙoƙƙonewa da na yi. Wayyo Allah na! Wayyo Allah na, ga azabar ciwo, ga taraddadi da tunanin in na koma gidan wani irin hukunci zan haɗu da shi. Da gudu ta fito tsakar gidan, sai dai yadda ta gani ya sa ta narka uban ashar haɗi da kiran malam. Malam, fito ka ga abin da aljanar ‘yarka ta min, wallahi sai dai ka biya ni, ni ba zan yi asara ba. Kan uban nan shegiya mai hali irin na uwarta, wallahi sai an biya ni, tsinanniya kawai. Ni dai ina tsaye, ina fama da kuka. Da gudu ta yi kaina, a guje ta fara duka na, sai da ta ga na yi laushi sannan ta bar ni. Zainabu ce ta fito sanye da kayan da innata ta ɗinka mini. Kallonta kawai nake yi, don ko taɓa tsawa Larai ta daka mini. Ke shegiya, ɗauki idonki akan ƴata, ki daina ƙare mata kallo, kar ki ɗauke mata kurwa.
Ta wuni babu daɗi. Ga yunwa, don wani ɗan gayen tuwo ne aka bata, shi ma babu yanda yake don ɗan kaɗan ne. Washe gari ma haka zancen yake. Asubar fari aka tada ta domin ta ɗora kunu, sai dai yau ko da ta gama ba a yi zancen ta je talla ba. Zainabu ce ta fita talla da shi. Dan a cewar babar Zainabu, Fatu mugunta ne ya sa ta yi ɓari jiya. Ta ɗauko mugun hali irin na uwarta Habiba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Fatu ta rame ta yi baƙi, kasancewan ba wai ta saba da wuya irin wannan ba ne. Don Fatu ‘yar gata ne, babu laifi a wajen innarta. Saɓanin yanzu da ta zama baiwa, ga yunwa ga datti, duk wani aikin gidan ita ce ke yi, ita ce ke girki, shara, wanke-wanke. Hakan ya sa duk ta fita hayyacinta. Shi kuwa kawun nata dama sai yanda Larai ta yi da shi. Allah ya kyauta. Tushen labari. Waye Malam Sallau? Malam Sallau Allah ya yi masa rasuwa da jimawa. Shi ne mahaifin Fatu. Haifaffen wani ƙauye ne da yake cikin garin Wanka a ƙaramar hukumar Bauchi. Su biyu ne a wajen mahaifinsu. Kawu Bala shi ne babba, sai Sallau wanda shi ke bi masa. Mahaifinsu mutumin kirki ne sosai, sai dai ya jima da rasuwa. Shi Sallau ya ɗauko halin mahaifinsu, amma shi Bala sam ba shi da haƙuri. Tun suna yara Sallau ke haƙuri da Bala har suka girma. Ba daban shi ma yana da haƙurin ba, da zumuncinsu bai ɗore haka ba. Amma kasancewan shi yana son ‘yan uwan shi, yasa suke tare har Allah ya mishi rasuwa. Kasancewan Sallau ya haɗu da mahaifiyar Fatu a wani jeji da ke garin Kaduna. Kasancewan ita Fulanin jeji ne, iyayenta sukan yi kiwon shanu, idan ciyawa ya ƙare su ƙara gaba. Sun ƙulla soyayya mai ƙarfi tsakanin Habiba da Sallau ba tare da sanin iyayenta ba. Har ya kai ga abu ya yi ƙarfi sosai. Sun yi yin duniyar nan akan ta rabu da Sallau, sai dai kuma hakan ya ci tura, kamar yadda aka ce matatun kabarinsa. Duk yadda suka yi iyayensu abu ya ci tura, dole sai da aka yi aure. Sallau ya ɗauki matanshi suka tafi Wanka, inda ta koma Wanka da zama. Bayan ta haifi Fatu, sun je, sai dai cikin rashin sa'a suka samu sun bar jejin. Habiba ta sha kuka sosai, babu yadda ta iya, suka dawo Wanka. Daga nan dai bata sake jin labarin iyayen nata ba. Kullum tana cikin kukan zuciya da kuma addu'ar Allah ya sada ta da iyayen nata. Ta ci gaba da bawa diyarta kulawa tare da mijinta. Bayan wasu shekaru, maciji ya sari Malam Sallau, wanda shine sanadiyyar rasuwansa. Ci gaban labari. Alhamdulillah. Zuwa yanzu Fati ta fara sabawa da wuyan da take sha a gidan. Wani sabon tashin hankali da ya taso shine fitowar sakamakon jarrabawan da Fatu ta zana na ci gaba da firamare. Cikin sa'a Fatu ta fito da sakamako mai kyau.
Fi kowa samun sakamako mai kyau a cikin ƙauyen. Hakan ya sa mai garin garin ya ɗauki nauyin karatunta, watan za ta tafi sakandare a birni. Ba a wani ɓata lokaci ba aka nema mata gurbin karatu a cikin Bauchi. Zo ka ga idon Larai. Don masifa ta dinga yi, a ranar kan taɓarya ta ɗauka ta ce sai ta ƙwalawa Fatu, ta kashe ta kowa ya rayya ne, in gaskiya ne sai ya sama musu gurbin karatun tare da Zainabu. Ta ya za a yi raba ‘'yan uwa? Babu yanda za a yi a ce Fatu ta tafi birni ta bar Zainabu, ita ba za ta lamunta ba. Malam Bala ido ya sa mata, dan abun ya fi ƙarfinsa. Abun ya fara isarsa, hakan ya sa babu shiri ya sai da saniya ɗaya a cikin shanun gadon Fatu. Kasancewan babu secondary school a garin ne, aka kai su makarantar kwana a birni. Cikin sa'a aka gama komai na Zainabu da Fatu. Duk da Larai babar Zainabu bata so hakan ba. Cikin nasara Fatu bata samu wata matsala ba, dan tana fahimta sosai, shi yasa yawancin malamai sun santa, babu laifi. Sannan ta yi ƙawaye wayayyu, Aisha da Husna suna son Fatu sosai, haka ma sauran ɗaliban duk suna ji da ita. Fatu ga kyau ga ilimi, ga kuma babu ruwanta, kowa nata ne. Ba ta da wata matsala sai gun ‘yar uwarta Zainabu, don ma ajinsu ba ɗaya ba. Kwana tashi babu wuya a wajen Allah, har sun ci term guda a cikin school ɗin. An yi exam cikin sa'a, Fatu ta fito da sakamako mai kyau wanda ta fi kowa ci a ajinsu, don kuwa ita ta zo na ɗaya. To fa, ai 'yan class ɗin nasu suka tashi cir suka ce su ma ba su san zancen ba. Ta ya za a ce 'yar ƙauye ta zo ta fi 'yan birni? Ta ina ma za ta fi su ilimi, ita da ta yi karatu a ƙauye? Haka suka dinga masifa, wai kawai an bata ne don ita 'yar ƙauye ba za ta fi su ba. Zainabu dai sai shiru, don dama babu abin da ta iya, tun da dama ko a ƙauye ba zuwa makarantar take yi ba.
Bare yanzu da take ga kamar wata dama ta samu ta shege ayarta, ga ta dai kamar yarinya, amma abin da take yi wani babba ma ba zai yi ba, don ta san kan bin maza. Hakan ya sa duk makarantar ta mata zafi, ta gaji, tunda babu damar yin yadda take so a cikin makarantar, akwai tsaro sosai. An yi hutu sun dawo gida, Zainabu ta sha gata, amma Fatu ba zai bata, ta ci gaba ne da rayuwar kunci da ta saba.
Zainabu ƙarya da gaskiya ta shirya wa Fatu a wajen Larai. Hakan ya sa Larai ta dinga masifa har da duka. Ta Yau dai sati 3, amma Zara duk gidan. Yau dai sati 3, yau dai satin su 3 a gidan, amma Zara duk ta fita hayyacinta saboda wahala. Ga ta rame, har so take a koma makaranta. Ga talla, gashi duk aikin gidan na hannun ga talla. Gashi duk aikin gidan ita ke yin shi, girki kuma in ta yi sai ɗan kaɗan da ake son mata. Ba yanda za a yi a ce abincin nan ya ishe ta, tamkar dai wanda za a ba wa ƙaramin yaro. Gashi a yanzu har wankin Zainabu Zara ce take yi. Haka dai har Fatu ta ƙara hutunta ta koma makaranta, sai dai a wannan karan Zainab na gida. Dan ta ce ba za ta koma ba, akwai wuya. Hakan ya sa babarta ta sa mata ido. Dama sai abin da take so take yi a gidansu, bare wannan da ya shafi rayuwanta. Shi dai kawu Bala bai so ba, ya ji baƙin ciki sosai saboda ya kashe kuɗi sosai a lokacin samun mata makaranta, amma babu yanda ya iya tun da mijinta ce ne, dole ya sa musu ido. Kwana tashi babu wuya a wajen Allah, shekaru sun ja, abubuwa da yawa sun faru. Zara ta ci gaba da karatunta cikin sa'a sosai take ganin nasara a cikin rayuwarta. Zainabu ta yi aure da jimawa, zuwa yanzu yaranta biyu. Dan tun da malam ya ga yarinyar za ta lalace, babu shiri ya nemi shawarar mahaifiyarta domin a yi mata aure. Bata wani musa ba, tunda tana da saurayin da take so, aka ba shi aurenta. Lokaci ɗaya ku aka yi aure. Duk kusan rabin zamanta a gida take ƙare shi saboda baƙar wuya da take sha a wajen mijin. Ga duka da yake yi mata.
Ga yunwa, ga kishiyarta babu daɗi. Allah kenan, in ka ce tukunyan wani ba zai tafasa ba dama, daga ƙarshe naka ko zafi ba zai yi ba. Tun da jimawa malam ya zo cire Zara daga makaranta, wai zai mata aure, sai dai bai samu fiska ba a wajen mai garin, tunda mai garin ya sa ido sosai akan karatun yarinyar, kasancewan ya fahimci rayuwar da take yi a hannun baffan nata. Zara ku samari binta suke sosai, dan farin jini ne da ita. Tana da kyau sosai, alhamdulillah ba laifi. Alhamdulillah, Zara an gama secondary school cikin taimakon Allah da taimakon mai garin garinsu. Kash masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin sabon shirinmu mai suna Daga Marubutanmu. Kar ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode.